Ni ne mai suna Solomon Yusuf, kuma ni ɗan unguwar Ruku ne, kuma shekaruna 37.
My name is Solomon Yusuf. I'm from Angwan Ruku. I'm 37 years old. The way we do harvest before the coming of Babban Gona, our farmers were not properly prepared for harvest.
To yadda muke yin girbi da kafin zuwan Babban Gona, gonakan ma ba a cika gyara su ba, za ka ga wata gonan ma masaran ma a tsaye ake karye ta saboda ba a samu wani ilimi na aiki ba a da kenan.
We used to cut out crops directly from the stems due to lack of modern knowledge of farming. That was before. Right now, we honestly are satisfied and we thank God for the coming of Babban Gona.
To yanzu alhamdulillahi, gaskiya muna godiya ga Allah zuwa Babban Gona mun samu ci gaba sosai.
We have seen remarkable progress.
Za ka ga babu wata saura ma da ake bari a yanzu.
As you can see right now, there are no empty farmlands and the entire community is working.
Kwata-kwata ko ina za ka ga aiki, ko ta ko'ina ana yin masara domin sun kawo mana tallafi da taimako domin saboda mu ƙara ci gaba da yin noma.
Everyone planted maize this season because this company brought us relief and help to improve our farming. Before they came, it was evident that we were poor, but Babban Gona has brought us into abundance and lives have been improved remarkably in our locality.
Amma a da za ka gane da cewa akwai talauci, amma zuwansu sun kawo mana arziki, mun samu ci gaba sosai a cikin wannan yanki namu, kuma muna godiya sosai ga wannan kamfani.
We are grateful to the company. Our intention is to always collaborate with this company because it is a company of fairness and we are satisfied with them.
To burinmu shine a kullum mu daɗa inganta wannan kamfani domin kamfani ne mai adalci, kuma muna jin daɗi sosai.
We intend to make more farmlands available.
Burinmu shine gonakan kamar aƙalla a bana ina noma gonakai guda uku, to baɗi fa burina in noma biyar domin abin da suke mana, domin mun ga kuma muna so mu inganta shi sosai ne kamar yadda suke inganta mu manomansu.
This previous farming season, I used 3 farmlands. However, my desire is to make use of 5 farmlands for the coming farming season because of all Babban Gona keeps doing for us. We want to support this company even as they support us.
Sunana Naomi Luka, ina zama a unguwar Ruku, shekaruna 45. Kafin zuwan Babban Gona gaskiya mukan yi ƙarancin girbi domin rashin isasshen taki wanda za mu sa wa amfani.
My name is Naomi Luka. I live at Angwan Ruku. I am 45 years old. Before Babban Gona came, our yields were low because we lacked adequate fertilizer to use during farming.
Amma lokacin da Babban Gona ta zo mun samu ci gaba sosai fiye da kima. Kuma mun samu ƙarin ci gaba na abin da muke noma, musamman kamar yadda a can baya muke noma kamar buhu 10 haka a gona, amma yanzu muna samun fiye da buhu 40 a gona ɗaya.
However, since Babban Gona came to our community, we have seen progress beyond our expectations. We now see progress especially in the level of our yields. For example, where we harvested 10 bags, we now harvest over 40 on the same piece of land.
Don haka kamar misalin ina noma gona huɗu, to niyyata da kuma son ci gaban wannan kamfani, ina so in ƙara yawan gonaki fiye da huɗun da nake nomawa nan gaba.
Right now, I have 4 farms, but my desire is to add more farmlands to the 4 currently.
My name is Suleiman Iliya from Katsinawan Gidigi.
Sunana Suleiman Iliya da Katsinawan Gidigi.
I'm 29 years old.
Shekaruna 29.
Before Babban Gona came to our community, our farms were not properly prepared.
Eh, lokacin nan dai, lokacin baya kafin zuwan Babbar Gona, gaskiya wasu gonakin ma ba a iya gyara.
Some of our farms were harvested without heaping the stems.
Za ka ga wasu gonakin ma dai wata sai dai a karye ta ma ba a ma girbe ba.
We used to cut out the crops directly.
Gaskiya mun samu ci gaba sosai da sosai, tunda yanzu za ka ga gonan ma da kake samun buhu uku, yanzu za ka samu 15, kaga ai an samu ci gaba.
We have seen a lot of progress because, for instance, a farm where we usually harvest 3 bags, we now harvest up to 15 bags.
To burina dai, burinmu da muke so mu cimma.
That's progress. What I want to achieve in the future.
Gaskiya da ina noma buhu, da ina noman gona ɗaya, gona biyu, amma yanzu burina zan ƙara musu gonaki domin mun ga ci gaba sosai a wannan kamfani.
Previously, I make use of 1 or 2 pieces of farmland. Moving forward, I'll add more farmlands as a result of this progress I've gotten from Babban Gona.
Sunana Hannatu Bulus daga unguwar
My name is Hannatu Bulus.
Shekaruna 26.
I am from Angwan Ruku.
Lokacin da muke kafin zuwan Babban Gona, mukan ɗan yi shukan mu dai haka warka-warka, ɗan tara 'yan bukokinmu 'yan tsirari haka a cikin gonar.
I am 26 years old. Our harvest before Babban Gona came. Firstly, we normally plant sparingly, and during harvest, our yield was scanty. We now experience bountiful harvest compared to before when we barely get 10 bags of grains.
Muna yin girbi gaskiya da fiye da da. Da za mu samu buhu 10 haka, yanzu za mu iya samun buhu sama da 30 ma. In ya ci gaba da tallafa mana, muna noma gona kamar biyar, shida, muna so mu samu ƙarin guda 10 ma haka, mu ci gaba da aiki da shi haka.
Right now, we even harvest well over 30 bags at times. My future plan is that as Babban Gona continues to come to our aid, we will provide more farmlands for farming.
To ci gabanmu dai ya iyali da Babban Gona, muna ciyar da su ta hanyoyi daban-daban ta fannin zuwan wannan Babban Gona.
I've also seen progress in my family. We now have multiple sources of income because of Babban Gona.
Zuwa makarantu haka da shauransu dai duka.
Ga on nan da off, ga gidan mai, ga block nan.